الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين القائل: وإنك لعلى خلق عظيم، والقائل: وكان فضل الله عليك عظيما. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبا القاسم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم القائل: أنا حبيب الله، وكل من صلى علي حبيبي، وكل من يريد أن يكون حبيبا للحبيب فليكثر الصلاة على الحبيب. والقائل لخادمه أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: يا أنس، يا أنس، استطعت أن لا يكون في قلبك غش لأحد فافعل، فإن ذلك من سنتي، ومن أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. ورضي الله عن مولانا قطب المختوم وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به، آمين. ورضي الله عن صاحب فائدته مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به، آمين. القائل معظما عليه جميعا لا سيما خاصة كن مطيعا، رضي الله عنه وأرضاه وأرضانا به، آمين. أما بعد، halaran mai inuwan Allah a wuri mai ɗimbin albarka shine shugabanmu, sarkinmu, sarkin zangon Kumashi. Allah ƙara masa martaba da daraja. Abin alfahari ne gare ka, ka zamo sarki na bigiren da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da kansa ya yi littafi, ya sa ma littafin suna Kumashiya. Halaran nan taro mai girma, wato wanda sunan shi da kanshi na nuna kanshi. Suna guda daga cikin sunayen Allah guda wato 99, kowannenmu ya san akwai suna Wadud. Wadud, idan muka duba za mu ga wawu ne da dalu da wawu da dalu. Sun kasa haɗewa a cikin sunan Allah, sun tarwatse su haruffan sun tarwatse, ba su haɗe ba kaman Alhakim, ba su haɗe ba kaman Al'alim, su sun tarwatse ne, kowanne na zaman kansa ne. Idan ka duba wannan sunan ya yi kama da annabawa biyu sunansu da Allah ya ce su halifan shi ne akan ban ƙasa. In ka duba, Allah ya ce ma Annabi Adam, mu za mu sanya Annabi Adamu ya zamo halifa a kan ban ƙasa. Yayin da aka faɗi ma Annabi Adamu zai zamo halifa a kan ban ƙasa, sunan kansa da ya ji cewa zai zamo halifa, sai da sunan ya tarwatse zama Adamu. Kaga ba su haɗuwa, alif daban, dalu daban, mimu daban. Haka kuma da Allah ya ce ma Annabi Dawuda, ya Dawudu inna Ja'alnaka khalifatan fil ard. Shi ma da ya ji wannan sunan shi ya tarwatse, shi ya zo Dawudu, daga su duka sun tarwatse, ba su haɗe ba. Shi yasa idan ka duba Adam, sunan a tarwatse ki saboda ɗaukan sirrin Allah. Haka kuma Dawud a tarwatse ki saboda ɗaukan sirrin Allah. Me yasa Wadud ba zai zamo a tarwatse ba tunda ya samu sirrin Allah? Shi yasa wannan muna gaisuwa mai yawa ga maulanmu Sheikh Abdul Wadud radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan kuma da abokin tagwaicinsa, yayin da kowa ke tafiya, idan Allah ya narke cikin al'alimu, wani lokaci kuma sai ga ya narke cikin alghani. Shi aka haɗa mu ga maulanmu Sheikh Abdul Wadud, ga abokin tafiyan shi maulanmu Alhaji Shamsun Kwakwa, Allah saka mai da alkhairi, wanda an ce idan an zo bakin aljanna aka ce ma sarki, "Shiga aljanna." Sai in ya ce, ai ce, "Allah, ba zan iya shiga ba." Sai Allah ya ce, "Sarki, me yasa ba za ka shiga ba?" Sai ce, "Duk abin da na yi yasa za ka sa ni aljanna, ban samu wannan ba sai domin sirrin wato malami. Malami ne ya tabin wa'azi, ya tabin wa'azi, har na gane abin da zan yi, har kuma na yi abin da za ka sa ni aljanna. Shi sa Allah, ina son ka bari malami ya shiga gaba, sannan ni sarki in bi shi." Sai Allah ce, "Kai gaskiya sarki, kai kuma malami shiga aljanna." Sai malami ya ce ma Allah, "Ba zan iya shiga aljanna ba." Ya ce, "Me yasa?" Ya ce, "Duk abincin da na ci da aika wanda na yi, ban samu ba face wurin mai kuɗi. Mai kuɗi ne ta taimakawa, ta taimakawa, har na samu ilimin da na yi ma sarki wa'azi. Yasa yau na ji kunya in shiga gaba, mai kuɗi bai shiga ba." Sai Allah ya ce, "To mai kuɗi shiga." Sai mai kuɗi ya shiga, sai su raka shi. Allah ya sa mu dace. To amma in mai kuɗin ya yi aikin Allah kenan, amma mai kuɗin bai yi ba, Allah kiyaye. Allah ya sauke. Yasa muna fatan Malam Abdul Gani, Malam Shamsu Kwakwa da sauran masu kuɗin mu da suke ta ƙoƙari, mu duba sarki mai kuɗi, sarkin mu ba mai yi irin yanda yanzu nan babanmu, abin koyin mu, speaker mu na faida, maulanmu Alhaji Ibrahim Barin Koma, Allah saka mai da alkhairi, yace ana neman duk jama'an nan wurin mu haɗa 100 million own cedis, amma sai ce a'a, ya za a yi wahala, a bari kowa dai ya bada abin da zai bayar. Kun ga bai yi ƙwauro ba. Da ya ga dama ya ce a mai da kowa kuɗin shi, tunda 100 million ake nema, to shi kowa a mai mai da kuɗin shi, shi ga 100 million. Amma sai ce a karɓi na kowa saboda kowa ya samu wannan ladan, amma 100 million ɗin da ake nema shi ga shi ya bayar. A takbir jama'a. Wannan shi abin da ke kawo, zai kawo mana ci gaba kenan a cikin jama'a. Ka ɗauki kuɗinka ka bayar inda ya dace. Mu kuma da muka karɓi kuɗin, mu kuma ya zamo amana ne gare mu, tunda a cikin maganan shi Alhaji Ibrahim yana cewa mu sani fa abin da muka bayar nan ba mu Shehu mu sha Wadudu muka ba ba, mun ba Shehu Tijjani ne, mun ba Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana mun yi ne saboda su, saboda su, saboda ana yin abu saboda wani, ba sai kan Allah ba kawai, ba saboda Allah kawai ba. A kana iya kai abu saboda manzon Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tabbatar da haka: wa man kanat hijratuhu ila Allah, bai tsaya ba sai ce wa rasuli. Wanda ya kaura saboda Allah, sai kuma ya ce da manzonsa. Ashe kenan ana yi don Allah, ana yi don manzon Allah. Yasa idan mabaraci ya ce ma don manzon Allah ka bayar, kaka ce a'a, yasa zai ce don manzon Allah, bai ce don Allah ba? A'a, kada ya da wasu faɗin wannan. Kai ka san cewa ana yi don manzon Allah, har kuma ana yi don halifan manzon Allah. Allah ya sa mu dace. Sai sa duka masu kuɗin mu da suka taimaka da duk wanda ya taimaka da ko sisi kowane iri, Allah ya sa abin da ya bayar Allah ba shi ladan kuma ya mulka mai. Sannan abin da za a yi, Allah ya ba da ikon a yi, domin ana iya an karɓi kuɗin sai wani halara kuma ya zo ya kan kuɗin. To niyyar da muka yi tun ƙasa na abin da za mu yi, Allah kai ka taimake mu mu yi wannan abin. Allah ya sa mu dace. Akan haka zan yi sallama zuwa gare ku, zuwa ga kuma wana malami na Sharifi dan Sharifai, tare da babanmu Sharif Abule wanda ya zo tare da mu wannan lokacin, da kuma Sharif Ismail da sauran duk wanda ban ambaci sunayensu ba, su Malam Hudu da muka fito daga wato Lagos da su, da sauran abokaina da muka zo daga Lagos, muna gaisuwa ta musulunci.
Muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muƙaddaman yayi yawa, shi yasa ya cinye wa'azin kuma ba lokaci, domin har isha ma ta yi. To amma ma la yutrakul kull la yutrakul kull, abin da ba za a riski duka ba, ba za a ce kuma a bar duka ba. Magana guda ɗaya za mu yi, shi yasa na yi wani tete in ji malaman jarida da maulanmu Alhaji Shamsun Kwakwa. Na je kusa da shi na ce ya bani topic, domin ban san an ce in yi magana wannan babban farfajiya ba, farfajiyar da ya haɗa fusake na bayin Allah, a ce in zauna cikin su, ban sani ba. Sai sa ni ban shirya ba, sai sa ya bani topic, sai faɗi min abin da zan faɗi. Sai sa wannan faɗin shawaran shi ne. Sai sa abin da zan faɗi muna shine, yayin da ya faɗi mini sai na tuna cewa me wannan abin yayi. Ta kumanta shekaran jiya aka miƙa takardar shaida ga shugabanmu, shugaban ƙasa na Najeriya da zai ci nan da wata ɗaya, shine Alhaji Janar Muhammad Buhari. Allah ƙara masa taimako, wanda ya yi abin da ba a zata ba. To a cikin shi zan fidda mu san cewa mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman mu musulmi, Allah ya muna komi, Allah ya ba mu komi, Allah ya ba mu ɗabi'u masu kyau. Shi yasa bai kamata a ce ɗabi'un da Annabi ya ɗora mu ɗin nan ba kai muke ba, domin in muka yi amfani da ɗabi'unmu, wallahi ba sai mun fita da takobi mun yaƙi ba, ba sai mun bomb wani ba, ba sai mun yanke wani ba, wallahi da ɗabi'anmu za a musulunta. Domin abubuwa da yawa ya nuna haka. Na farko, akwai mutumin da da ɗabi'ansa an je yaƙi ya musuluntar da waɗanda suka zo yaƙi da su da ɗabi'ansa. Haka kuma akwai mutanen da da ɗabi'ansu suka musuluntar da mutanen da ke wuri. Misali, akwai mutumin da ake ce ma Abid bin Ridwan. Abid bin Ridwan saurayi ne, kyakkyawan saurayi, aka fita yaƙi da shi. Da aka je yaƙi, musulmai sun ci gari, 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 ashe sun zo sun haɗu da wani gari, wannan garin ya fi ƙarfin su. Me yasa? Saboda su dukansu waɗannan musulmai rundunan ba su ci 3,000 ba, amma wannan gari da suka shiga suna da ƙarfin soja na mutum 200,000. Ya mutum 3,000 za su yaƙi mutum 200,000? Kaga bai yi. Ko Allah ma bai muna alkawarin mu 3,000 za mu ci mu 200,000 ba. Abinda Allah ya ce muna, in ku 10 ne kuna iya cin, in ku 100 ne kuna iya cin mutum 1,000. Ƙarshe ma ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu ma Allah ya sauwaka muku, in mutum 100 ne sun ci 200. Yasa wannan na nuna in musulmai suka haɗu da mutane da suka fi su yawa, suka times ɗin su more than two times, to kar su yi da gangan su ce za su yaƙe su. Allah bai ce maka zai taimaka ma ba. Amma in sun yi times ɗin ku biyu, kuma suka hana ku addinin ku, suka hana ku ku yi abin da za ku yi, suka takura muku, to a lokacin ku iya ku kare addinin ku. Amma sun ƙyale ku kuna zaman lafiya, kuna addinin ku, ba inda musulunci ya ce ku yaƙe su. Yanzu me ya kamata ku yi? Sai ku yi ɗabi'a mai kyau. To akan haka, wannan da suka zo suka ga cewa sojojin nan na da yawa, ba za su iya yakan wannan sojoji ba. Me ya faru? Sai zamana suna zaune, amma sarauniyar mace ce take mulkin su. Takan zo sama tana kallon inda rundunan musulmai yake. To shi wannan Abid bin Ridwan, sai a kowane lokaci sai ta gan shi yana ɗebo 'ya'yan icce, saboda abincin musulmi ya yi yawa, an ɗora musu takunkumi, ba saye ba sayar musu, har sai su da kansu sun ce sun sujuda, in ya so a ƙwace kayan yaƙin su. Amma sai ta lura da yaron nan, kowane lokaci ya je cikin daji ya ɗebo kayan 'ya'yan icce ya raba ma tsofaffi, ya yi kaza, ya yi kaza, shi bai ci ba. Sai abin na bata sha'awa, kai, wannan yaro yana bani sha'awa. Haka nan, haka nan, haka nan, har nan dai kai ta kasa haƙuri, sai ta ce a je a kirawo shi, a je a ɗauko wannan yaro. Sojoji suka zo suka ce za su ɗauko wannan yaro su kai shi, sojojinta za su ɗauko shi. Sojojin musulmi suka kiya, suka ce ba za su ba da yaron ba. Sai yaron ya zo wurin shugabansu, sai ce ba shugabanmu, ka bari in je, ni dama ina neman wannan daman, in dai har na yi ido huɗu da wannan sarauniyan mun ci yaki. Sai ya ce ka tabbata? Ya ce ka tabbata, mu ba za mu yadda a kashe ka ba, muna nan. Ya ce insha Allah ba za ka, domin musulmi yana daga cikin ɗabi'an mu, ba za mu yadda a kashe mutum ɗaya ba, ko da mu duka za mu kare. Musulmi yana kare ɗan uwan shi musulmi ne. To shi kenan sai suka sallama. Da yaron ya zo gaban sarauniyan ya tsaya, sai ya ce mata, ce da shi, Yaya ka zo gabana baka durkusa ba? Sai ce mu ba mu durkuso, ba mu sujjada face ga wanda ya halicce mu. Sai ta ce masa, waye ya halicce ku? Sai ce wanda saboda shi muka zo mu nuna muku, domin mun san cewa kuna cikin kunci na rashin sanin rayuwa, shi ne zai fidda ku. Ta ce wane ne shi? Ya soma mata bayanin Allah, ya kawo mata bayanin manzon Allah. Sai Allah ya ɗirsa mata, sai ta ji ba wanda take so a duniya kamar manzon Allah, saboda labarin manzon Allah da yake ba ta, yadda ɗabi'un manzon Allah yake, ya iya ba da labari, ya iya fira, ya iya ɗauke hankali. Mata shi ta narke cikin manzon Allah. Sai ta ce masa, yaya za yi in ga manzon Allah nan? Sai ya ce mata manzon Allah ba shi nan, amma kabarin shi na nan a wani gari sunan shi Madina. Sai ta ce to ka kai ni garin mana, ka kai ni garin in ga wato ainihin kabarin shi, saboda wannan labari naka da kake bani ya bani sha'awa. Sai ta ce mata to zan kai, amma da izinin in sojojin ki sun yadda. Sa'annan na biyu, ba a yadda ki shiga garin shakin musulunta. Sai ta ce ya ake musulunta? Sai ya gaya mata. Sai ta ce to na yi ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah, na musulunta a kai domin kawai je in gan shi. Shikenan suka kama hanya suka tafi. Da musuluntanta sai yan garin duka kowa ya musulunta. Kaga me ɗabi'a mai kyau ya iya ya musuluntar da wannan ɗan garin, ba da yaƙi ba da wani abu. Kuma suka je gaban kabarin annabi, tana zuwa gaban kabarin annabi domin a hanya yana ta ƙara ba ta tarihin annabi da karamomin annabi da kuma mu'ujizozin annabi da irhasat na annabi. Sai tana ƙara son annabi, tana ƙara son annabi. Ran da ta zo gaban kabarin annabi tana cewa assalamu alaika ayyuhan nabi, sai ta faɗi ta mutu. Saboda soyayya ya kai inda ya kai, soyayya ya kai inda ya kai. To abinda ake nema kuma mu zamo kenan jama'a, mu zamo ɗabi'an mu shi zai bari mutum ya gan mu shi da kanshi musulunta. Wannan shine abinda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake kira. Ba ɗabi'an mu bane a zage mu mu rama zagi. Idan daga ɗan Tijjaniya yana zagi, wallahi bai san abin da yake ciki ba. Ɗan Tijjaniya ba a san shi da zagi ba. Ɗan Tijjaniya yana koyi ne da sunnan nan na manzon Allah. Domin jama'a, sunnan manzon Allah fa ba sallah, azumi, zakka kawai ne sunnan manzon Allah ba. Me annabi ya ce mana? Buniyal islam ala khams. Buniyal islam, an gina musulunci, wannan an gina ne akan abu biyar. In aka ce fila biyar, an gina abu akan shi. To menene ke kan? Me na kan? Buniyal, abin da annabi ya ce kenan ba, buniyal islam sai ce me? Ala khamsi. Wanne ne? Tunda fila fila fila, yanzu ginin nan ga filoli, sannan aka ɗora saman nan. To in sallah, azumi da kalmar shahada sun zama filoli, to me ke kan? Me kan? Shine makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Sai sa kaga mutum in yana sallah, wata mata tana sallah tana azumi, sai ta mutu, sai aka kai ta, sai aka zo wucewa da gawanta, sai aka ce matan nan tana sallah tana azumi, amma mutane maƙotanta ba sa jin daɗin zama da ita. Sai ce yar wuta ce. Kaga sallanta da azumin ta bai fita ita, me yasa? Saboda ba ta da kyawun ɗabi'a. Sai aka ce ga wata kuma ana wucewa da ita, tana sallah amma ba ta yin nafila, tana azumi banda na farilla, ba ta yin komi, amma ta iya zamantakewa da mutane, ta da ce yar aljanna ce. Na annabi yana so ya nuna mana kyawawan ɗabi'u suke kai mutum aljanna. Sallah, azumi da ka iya kana yi, in baka da kyawawan ɗabi'u zai kama problem. Sa'annan na biyu kuma ga wata mata ta shiga wuta, wai me? Saboda bata kyautata ma mage ba, kyanwa, kyanwa kawai ya kai ta wuta. Tana komin da, amma ta ajiye kyanwa, ta kulle kyanwa ɗaki, ta tafi, ba ruwa ba abinci. Kyanwan kuma bata fito ta bata buɗe kyanwan ta je ta yawo ta nemi abincin ta da kanta ba. Kamin ta dawo kyanwan nan ta mutu. Saboda kyanwan nan da ta mutu, ita wannan matar ta shiga wuta. Allah kiyaye. Shi yasa jama'a, in kyanwa an kulle shi yayi haka, to ina ga ɗan adam ka zo kana zagin mutane? Yaya za ka zagi mutum? Kada ka zamo mana ka bari kiyashi ma ya fi ka. Kiyashi. Suratul Naml na nuna muna ɗabi'a mai kyau. Ka duba lokacin da su annabi Adam da su annabi Sulaiman ke zuwa, ku duba karatun da kiyashi ya koya mana. Yana ce ma sauran kiyashi, ya ayyatuhan naml idkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu. Ka duba yace kashe su za a yi fa. In Sulaiman da rundunarsa suka zo za su kashe ku. In za su kashe ku, me yace? Sai musu uzuri. Ya musu uzuri, sun kashe ku, amma me? Wa hum la yash'urun, alhalin su ba su sani ba. Wato sun kashe su, ai sun yi musu mugun abu ne.
Amma sai ce alhalin su ba su sani ba. Saboda me? Ya ma annabin Allah da jama'an shi uzuri. To me yasa mu mutane, kiyashi ya yi ma annabin Allah uzuri, mu me yasa ba za mu yi ma juna uzuri ba? Me yasa mutum in yayi wani abu ba za mu iya cewa kila bai sani ba ne, mu ƙyale shi? Me yasa za mu ta zage? Yawan ka shiga Facebook in ka ga abin da yan ɗarikan Tijaniya samari ke yi na zage-zage, sai ka ji kunya, sai ka ji kunya. Za ka cewa wannan ba abin da ya kamata a ce ɗan ɗarikan Tijaniya ya yi ba ne. Annabin mu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wanda at-Taura ta siffata shi da annahu la yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, baya sa kayyan mugunta da mugunta. An zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, an zagi annabi. Shaka da aka ce ma Sha'arawi, duniya an zagi annabi, malumma na ta bayani, malumma na ta bayani cewa an zagi annabi, amma kai Sha'arawi ba mu ji ka zagi annabi ba. Sai ce lan af'al wa lan af'al wa lan af'al. Yace an zagi annabi ko rama? Ban yi, ban yi, ban yi. Sai ka ce me yasa ba za ka rama ba? Sai ce kun san zamanin annabi, zamanin sahabbai, an zazzage annabi? Suka ce mun sani. Kun taɓa jin wani sahabi ɗaya ya taɓa faɗi muna yadda aka zagi annabi? Sun ce dai an zagi annabi, amma ba za su nuna ga yadda aka zagi annabi ba. Sai sa mu mu fito muna cewa an zagi annabi, an ce kaza, kamar muna tallata wannan zagin ne. Wato wannan wani karatu ne da idan ka ga an zagi wani babba, kai kaga je kana ta faɗi ma mutane ai an zagi wani, an ce mai kaza. Ai faɗin kai an ce mai kaza kamar ka buɗe ƙofa ne na ƙara buɗe a kan wannan abin. Maimakon haka gwanda ka yi shiru. Sai sa aka ce tarihi bai kawo wani zagi da aka zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ce sai suka zagi annabi, shikenan, shikenan, sai sahabbai suka mai da raddi, amma ba faɗi ma ga yanda zagin yake. Saboda me? Buɗe wannan zagin na nuna ma kai ma kayi zagin kenan. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Shi sa jama'a, mu me yasa ba za mu yi haka ba? Ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi ma Anas hadiminsa, Anas ɗin nan hadimin annabi, mai juya takalmin annabi, annabi ya sa, mai kawo ma, mai riko ma annabi buta, mai zuba ma annabi ruwa yana alwala, mai ba riƙe asawakin annabi, yana riƙe kwallin annabi, yana riƙe madubin annabi, yana riƙe brush na tsefe gashin annabi, yana riƙe kuma matsefi, domin annabi waɗannan biyar ɗin ko tafiya zai yi suna tare da shi: asawaki, madubi, brush da kuma matsefi, sannan kuma da kwalli. Waɗannan ko ina annabi yake suna tare da shi, da turare shine na shida. To idan za a yi tafiya, waɗannan biyar ɗin hannun Anas bin Malik yake. To Anas bin Malik sai gashi suna tare da annabi, sai annabi yana ce masa: ya Anas, in istata'ta an la yakuna fi qalbika gishun li ahadin faf'al. Ya kai Anas, in ka iya a ce zuciyanka baka riƙe kowa ba, baka kullaci kowa ba, in ka iya kai haka to kai, fa inna zalika min sunnati, saboda sunna ta ce, sunna ta ni ba na riƙe kowa a zuciya, kowa free and fair, ban ma kowa wani abu, kowa na free, ban ajiye wani zuciya na. Fa inna zalika min sunnati, wa man ahabba sunnati, wanda ya so sunnata na rashin riƙe kowa, ya yafe ma kowa, yana zaune da kowa lafiya, an zage shi bai rama ba, ya yafe ma mai shi. To wanda ya so wannan sunnan, wa man ahabba sunnati faqad ahabbani, wanda ya so wannan sunnan to ya so ni. Wa man ahabbani, ka ji wani karatu, wa man ahabbani, sai annabi ce wanda ya so ni kuwa kana ma'i, bai ce sai kunu ma'i fil janna ba, an shiga aljanna ne har yanzu ba shiga aljanna ba, amma sai annabi ya ce me? Kana ma'i fil janna, ya kasance tare da ni a cikin aljanna. To wannan shine abin da ake son mu koya, mu zama masu ɗabi'a mai kyau. Ka duba Buharin nan, Buharin nan mu duba, yana son ya nuna ma duniya yadda musulunci yake. Haka ya kamata mu rinka mu nuna ma duniya, domin ba sai mu ce ma mutane ku zo ku shigo musulunci ba. Ya zama muna wa'azi amma da halinmu, muna wa'azi amma da tafiyanmu. Shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: kunu qur'anan yamshi bainan nas, wa ku kasance ku qur'ani ne yana tafiya kan ban kasa. Ɗabi'an ka qur'ani, yafiyan qur'ani, haƙurin qur'ani, zama yanda qur'ani ya nuna kana yi, to shikenan mutum zai ganka ya soka. Shi yasa sai ya zama na Buhari ɗin nan, lokacin da ake kokuwan gowar mayan zaɓe, an zage shi, an mai kazafi, an danke, an yi mai abubuwa wanda kowa ya sani. Amma da ranar da ya karɓi certificate ɗin shi, ka ji huduban da ya yi. Wannan shine campaign mai kyau na musulunci. Ba fito ya ce muku ku yarda da musulunci ba, a'a, ɗabi'an shi da abubuwan da ya yi. First yana cikin magana sai ya ce, Jonathan, ai Jonathan ko, you get nothing to fear from me.
Baka da wani abu da zaka ji tsoro gare ni, kaka ji tsoro. Bai kaka ji tsoro ba, zan ba komai ba. Ko da yake na san a cikin kiran, a cikin yaƙin zaɓe an zage ni, an min kaza, an min kaza, an min kaza, amma yau gani na karɓi wannan shahadan kuma na yafe muku. Na yafe muku, ba zan tambaye ku komi ba. Me yasa ya kwatanta muna ranar da annabi ya fito ya ci Maka? Ga annabi ya samu Maka, mutanen Maka sun zagi annabi, sun cuce shi, sun yi mai kazafi, sun mai abin da za su mai, amma da ya zo ya tara su, me ya tambaye su? Ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zato zan muku? Suka ce kai alkhairi zaka muna, saboda kai akhun karimun ne wa ibn akhin karimin. Kai dan dan uwa mai kyau ne kuma dan dan uwa mai girma. Sai kalle su kawai, sai ce izhabu fa antum tulaqa, ku tafi an sake ku. Ka gani aka sake su, aka bar suka je. To wannan shine musulunci, wannan shine Tijaniya, wannan shine abin da Shehu Tijani yake faɗi muna. Idan mutum yana ma cuta, yana ma izaya da jafawa, annabi ya Shehu Tijani ya haɗa muna biyu, ya ce yana maka me? Izaya da jafawa. Izaya ka yi abu ka bari, sai aka zo ana zagin ka da shi, ko kuma ana zagin ka ana ma wani abu. Jafawa baka yi ba sam, sai aka zo ana zagin ka da shi. Yace duk wanda ya maka izaya da jafawa, sai Shehu Tijani ce ka yafe masa. Sai Shehu Tijani ce ba ma kawai ka yafe masa ba, a'a, ka kyautata masa bayan ka yafe masa. Ba wai ka yafe masa ba, a'a, in ka ce na yafe, in ka gan shi ma in yana buƙatar wani abu ka kyautata ka bashi. Me yasa ya haka? Saboda Allah ya yabi muminai na gari, yana cewa me? Wal kazimun al ghaiz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala ce mutane masu riƙe, masu yin haƙuri, masu yafe wa mutane, Allah na son masu kyautayi. An ce cikin sahabbai akwai wanda yake da kuyanga, ta kawo mai nono, wani ruwayan ruwa, sai ta yi tuntuɓe shi ta zube, ya zube jikin shi ya ɓari, kuma mai fushi ne, sai fushi ya tashi kamar zai duke ta. Nan take sai Allah ya mata ilhami, sai ta karanto mai aya, sai ta ce wal kazimin al ghaiz, Allah ya yabi masu riƙe fushin su, shi riƙe fushin shi. Sai ta ce wal afina anin nas, Allah ya yabi masu yafe ma mutane, sai ce na yafe miki. Da za ta wuce sai ta waiwayo, sai ta kalle shi, sai ta ce wallahu yuhibbul muhsinin, sai sa hannu aljihu ya ciro kuɗi sai ba ta. Wannan shine Tijjaniya jama'a, tijjaniyan mu kenan, ɗabi'an da ake son mu yi kenan jama'a. Wannan shi ake son mu yi, kan mu ji da mu suna zagin mu, ko kuma ɗan Tijjaniya ne, ko kuma mu ce ɗan tanjan tanjan ne, domin inda ya san Tijjaniyan da ba zai yi irin wannan ba. Kaga yana zagin manya, ya manta da Shubran yana ce masa mu'azziman li ahlihi jami'an. Shubran ya ce ka girmama duk ɗan ɗariƙa, bai ce duk ɗan ɗariƙa, li ahlihi sai ce me? Jami'an. Ka duba yadda yayi taki li ahlihi, in sai kuma kawo tawkidi, ya ce jami'an dukka. Tani bai kawo shi ma tawkidil ba'd min al-kulli ba, ya kawo shi ne tawkidil kulli min al-kull. Li ahlihi jami'an, duk wani ɗan ɗariƙa ka girmama shi. Sai ce me? Lafiya ma khas, balle ma ke bantattu, shaikhannai, muqaddamai, halifofi, ya ce kun muti'an, su kai musu biyayya ne. In sun ce i i, sun ce bari, ka kai ka bari. Shi yasa don Allah jama'a, idan mun ga mutum yana zagin sheikhannai ko yana zagin ɗan ɗariƙa, domin zagin ɗan ɗariƙa guba ne. Wallahi zagin ordinary ɗan ɗariƙa, ɗan tene iri na, ka zage ni, wallahi guba ne, balle manya, balle 'yan jami'a, balle 'yan professors. Ka zage su ai ya wuce abin da. Shi yasa don Allah jama'a, in mutum yana irin wannan zagin, ku ta harkan shi, domin ba shi ansa ƙara buɗe kofan zagin ne. Ba shi ansa ƙara buɗe. In mutum ya yi shi ka manta da shi, in yayi ya gaji bai ji an tanka ba, dole ya yi shiru. Amma ka tanka masa ɗin nan shi zai kawo. Isa Allah ya sa mu dace. Bisa da wannan nasiha jama'a zan takaita a nan, da fatan Allah ya sa mu zamo ɗan ɗariƙa na gari, da fatan waɗannan shehannan namu da suke koya muna wannan hanyar, Allah ba mu iko mu yi koyi da su, da fatan Allah maimaita muna, Allah ji kan marigaya. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode Shehu, mun gode. Ina jin wannan magana ya kamata ya muna wazi mu 'yan samari na faila, wani zage-zage da wani Rame-rame duka ba tafiyan dan faila ba ne. Zan ba ku wani labari. Wani bawan Allah ne ya je neman aiki, ya yi yawo ko'ina neman aiki, bai samu aiki ba. Shi zo da ana mai fasa itace, ina neman mai aiki. Sai ya zo aka ba shi aiki, kuɗin na da kyau. Aka ba shi gatari mai kyau sabo, an wasa gatari. Da aka ba shi, cikin awa ɗaya itacen na nan dunkuli dunkuli kamar guda takwas, ya fasa itace takwas nan cikin awa ɗaya. Washe gari aka biya shi. Washe gari da ya zo, she ya zo ya fasa itacen nan kuma takwas, aka biya shi. A waye gari da ya zo, she fasa, amma bai ya fasa takwas ba, she fasa kamar bakwai. Ana nan kuma she ya zo, she fasa shida. She ya damu. Ana nan isa ya fasa takwas ne. Bai kuma yana niyyar kamar shi na su tun da jiya wannan rana ya fashe takwas, ya fashe tara ko 10. Abin da yana raguwa har ya zo kai huɗu ya fasa. She ga kamar kada ya sa kan shi kunya, she koma wurin wanda ya bashi aiki. She suna ya ce, "Kamin gafara, na ga kamar wallahi ƙarfi na ya rage, domin gashi nan banya na fasa abin fudu na fasa yau." She mai gida ya tambaye shi, "Gatarin kan yaushe ne last time da ka feke gatarin? Mana gatarin nan yaushe ne last time da ka wasa gatarin?"
To.
Ina son ku saurari abin da nake faɗi. Kayan da aka bashi gatari wanda yake wasasse mai kyau, ya fasa takwas. She bai wasa gatarin ba, hana haka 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 har zo yana fasa huɗu. Amma hankalin shi bai bashi kaman ya kamata ya wasa gashi, ya ce wai ƙarfin shi ne ya rage. Saboda shi she tambaya, she mai gidan tambaye shi, "Wani yaushe ne ka wasa gatarin?" She ce, "A gaskiya ne." Maganan gan da nake gaya mu, duk mutum da kaga ya shiga faila sabo, wallahi tallahi ƙoƙarin shi wurin zikiri ba wasa ba, ina ƙoƙari kuma ina ganin biyan buƙata. Amma an ka waye gari baka tajdid, baka, domin ka waye gari gatarin ne bakin shi na ina mai ina batawa, bakin ya dushe. Har ka zo ka gani mutum ina zagin bawan Allah, ina zagin bayin Allah, ina gatarin nan ne ya bushe. Saboda shi muna roƙon Allah, muna roƙon ku don Allah, don Annabi, a wasa bakin gatarin nan, shi zai sa mu bar zagin manyan mutane. Shehu, kai muna tajdidi sannan a muna kowane magana. Assalamu alaikum.
Kutubin kuɗi.